Annabawa, wani annabawa?
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه.
To wannan shine in an muku tambaya, babu annabin da ya fi shan wahala ya daɗe kaman annabi Nuhu. Shi yasa aran mai ja ayan. Kun gane? Saboda haka in an muku tambaya wani annabi ne ya daɗe a da'awa, kuma kwata-kwata mutanen da ya samu mata 80, maza 80. Wannan abun sha da muke raba muku nan, a jikin kwalin kowane kwali ɗaya guda 80 ne a ciki, 80 pieces ne a ciki. Amma mun raba kwali biyar muka raba a nan, biskit kwali biyar. In kun ɗauka guda 80, 80, 80 sau biyar nawa? 400 ko? To 400 muka raba a nan gaba ɗaya, ka raba ma ɗalibai ko? To misali, to kun ga ku 400, Annabi Nuhu shekara 950 ya yi, amma mata 80, maza 80. Sai dai malamai suka ce a ƙarƙashin kowane mata 80 ɗin, maza 80 nan, to akwai mata 80, kowanne ne na da matan shi. Kaga mata zai kama kenan 80 80 so uku. In an haɗa nawa? 260 ko? Ko da 40 da 200, yawwa, 240. To ku duba, shine adadin mutanen. Amma mu al'umman manzon Allah, kalla yadda mutane ake yi. Kuma yanzu bari muku tambaya, assignment. Yanzu ke kin taba zuwa kin samu wata kin tallata mata addinin musulunci? An mata ne irin wata taga kina ta bala'i, za a ƙara aure, kina ta bala'i, da irin shi ne zaki tallata ma wanda bata shiga musulunci ba, ta gani ta ce matan musulmai haka suke faɗa da mazajensu. Ko ki riƙe kwalan mai gidanki ki ci kwala, da wannan ne zaki jawo sauran musulmai wanda basu musulunta ba za su yi sha'awan addinin musulunci. Ko da wannan ne zaki shaƙa mara ki fito bakin anguwa a titi kina ai lilili, a liƙe ni, a maida ni ta bakin allura, a maida ni cikin jatumana, wallahi yau ko sama za ta haɗu da ƙasa, ƙaryanki sama ba za ta haɗu ba. Wallahi in aka yi bombin sama, in aka yi bombin sama, wallahi in Allah ya faɗa ya ce idan muka yi bombin sama ranar tashin kiyama kowa ta kai ta kai yake yi. Ke kina cewa wai ko sama da ƙasa za su haɗu? To in sama da ƙasa sun haɗu, ai markaɗa ki za a yi kenan a ciki. Da haka ba daidai ba ne. Ku yi ɗabi'a wanda za ku koyar ma ku musulmai ne, kuna nuna ma wanda ba musulmai ba su koyi, su sha'awan ɗabi'an addinin musulunci don su koya. Kuna koya ma wanda ba musulmai ba suna gani, kuna yawan kashe aure. Ku ce mu kan a sake mu, mu mun gaji da zaman aure, auren nan wallahi mu zama ne na wahala muke yi, mu mun fita. Ku kun manta, ku je karkara, mata za ku ganta ta yi gona. Akwai wanda za ka ga tana da gona, ta yi gona, za ta samu buhu wake biyar, wata za ka samu buhun wake, za ta samu buhun shinkafa huɗu, wata za kai akwai matan da na gani ma tana noma buhun shinkafa 20. Fiye ko? Allah ya miki albarka. Ke kina zaune a gidan miji, baki da ko sisi, baki aje lada ba, baki aje ba, baki aje, baki ba da ajiya ba, sai rashin mutunci ma mai gida. Ke wannan ya ishe kin an ce Allah ya ba mu aljanna, ki ce amin. Wallahi mallan gana bai da aljanna. Ana yin shot da ke a bakin a lahira, ana shot da ke, in na ga kina zuwa ma sai an matsa ke ki wuce wiu. Idan ki haɗu da bango, bangon wuta, Allah ya sauka. Ba daidai ba ne. Ku kuna cewa ku musulmai ne, amma kuma ku ne da bala'i a cikin gida, wanda ba musulmai ba kuna maƙwabtaka da su suna ji kuna bala'i ma mazajen ku. Wannan ba abun kunya ba? Menene zai sa su su yi sha'awan addinin musulunci? Ga Qur'ani a gidanku, ga hadisi a gidanku. Idan ba ku da hadisi, akwai Arba'una Hadis na Imamun Nawawi, kuna karantawa.